Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da wannan lokaci, sannan mu kuma da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo namu a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu ne yau, insha Allah, zan nuna mana wani babban sirri wanda ba kowa ne ya san shi ba, kuma ba kowa ne ya san yadda ake amfani da shi ba a KineMaster. Wanda wannan babban sirri da zan nuna mana zai taimaka maka wajen gano wani abu da kake so ka gane a yayin da kake editing. Ma'ana, akwai mutanen mu da dama da zaka ga a yayin da mutum yake editing, zaka ga kamar bidiyon yana dan maka dishi dishi a yayin da kake editing. To kuma kake so ka gane cewa idan ka exporting ɗinsa zai tafi a wannan dishi dishi ne ko kuma dai zai tafi a high quality ɗinsa. To hanyar da zaka bi ka gane editing ɗin nan naka yana yi zai fito, ko da ka exporting ɗinsa zai fito da kyau sosai. So ita ce za mu nuna wannan sirri yanzu domin ɗan uwa su gane a yayin da suke yin editing tun kafin su exporting na bidiyon su. Saboda haka, ba tare ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. Amma kafin mu je mu fara bidiyon, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taba alamar kararrawa ta yadda daga zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan kada ka manta, idan wannan bidiyo ya burge ka, ka taba masa alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Da haka, ba tare ɓata lokaci ba, mu je mu ga yadda wannan babban sirri yake. Yadda zaka gane wannan sirri kwa shine, da fari zaka shigo KineMaster ɗinka kamar haka. A yayin da ka shigo KineMaster ɗinka, sai ka tafi ka ɗauko project ɗinka da zaka fara editing a kansa. So mu ɗauka yanzu mun shiga, za mu ɗauko project ɗinmu kamar haka. So mu ɗauka yanzu wannan shine a matsayin project ɗinka. So bayan ka ɗauko project ɗinka, ka zo ka sa shi, ka fara editing. So a yayin da kake ta editing, kake ta editing, bayan ka gama editing, so sai kake so ka gane high quality na aikin naka ya yake, kuma ya idan ka exporting ɗinsa zai fita. Sau tari idan muna yin editing, muna so mu gane high quality yanda bidiyon mu zai fita, musamman irin wayan da suke harkar tutorial, misali suke sa frame din waya. Za ga idan sun saka bidiyon su, sai suna ganin kamar wani wajen idan sun yi exporting ɗinsa ba zai fita da clear sosai ba. So suna so su gane cewa yanda zai fita clear sosai. To yanda mutum zai koya gano yanda bidiyon nan idan ya fita zai fita normal, ya fita clear, shine, so da farko a yayin da kake editing ɗinka ko kuma bayan ka gama editing ɗinka, shine zaka zo wannan alamar da kake gani ta play, wacce kake danna kake play a yayin da kake editing. So zaka zo zaka taba ta, ka danne ta gaba daya. Kana danne ta, zaka ga frame ɗin wayar gaba daya, ko kuma editing ɗin nan naka an fito ma da shi full gaba ɗaya, za a gan shi. So yanzu wannan shi yake nuna asalin yadda bidiyon ka zai fita, kamar yadda kake gani a wannan wajen. Yanzu haka ya nuna mana full a bidiyo. So wannan shi yake nuna asalin idan ka yi exporting din bidiyon ka yadda zai fita normal, zai fita fresh. To ta haka ne zaka gane cewa idan ka exporting zai fita normal, za a gan shi normal. To inda har ka yi wannan, ka danne play din nan, ya nuna maka wannan wajen, to wannan shi yake nuna full yadda bidiyon ka zai fita. Da haka zaka iya sa shi a play ma ka ringa ganin yanayin yadda tafiyarsa zai kasance, ma'ana yadda yanayin quality din nasa zai kasance. Da haka misali, bara mu taɓa play. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun danna play yanzu. To idan kuna gani wannan bidiyon namu da muke editing, to wannan tafiyar da yake yi yana nuna mana yadda quality bidiyon zai fita ne normal. Da haka zaka iya tara shi ma har zuwa ƙarshe, zuwa dai ka ga ya yanayin quality bidiyon idan ka cire shi zai fita. To kamar yadda kuke gani, wannan dannewar da muka yi ya nuna mana wannan shine asalin yadda bidiyon mu zai fita full. In dai mun exporting haka, bidiyon mu zai fita. To da haka mutanen mu za ku na iya amfani da wannan hanyar wajen ganowa idan kun exporting, shin bidiyon ku zai fita with high quality, za a ga komai normal ya fita. In dai mutum yana dan yin wannan, to zai na ganewa a yanda zai na yin exporting din bidiyon sa. So a yayin da ka gama ganin wannan bidiyon yanda yake tun da farko har ƙarshe, yanda quality sa yake, to kawai sai ka zo ka sai ka je ka kai exporting din bidiyon ka normal, baka da wata damuwa kuma baka da wata matsala. Bidiyon ka zai fita fresh yanda ya kamata, yanda kake so kuma ya fita normal insha Allah. Idan kuma kai haka kaga yanayin quality din sa bai maka ba, to kaga kenan kana da damar da zaka gyara, ba wai sai idan ka je ka yi exporting daga baya ka je ka dawo ka ce zaka gyara ba. Da haka idan ka yi hakan, kaga yanayin quality din sa bai maka ba, to kana da damar da zaka iya gyara kayan ka tun a cikin editing ɗinka, ba sai ka exporting daga baya ka dawo ka ce zaka gyara ba. Da haka sai ka gyara tun kafin ka yi exporting. So wannan hanyar ita ce hanyar da za ta taimaka mana wajen ganowa high quality din aikinmu da kuma yadda aikinmu zai fita idan mun exporting. Saboda haka wannan shine sirrin da zamu nuna a cikin wannan bidiyo. Saboda haka idan wannan bidiyo ya burge ka, ka taba mana alamar like ta yadda za a ringa yaɗa bidiyon mu a YouTube. Sannan idan baka mana subscribe ba, ka taba mana alamar subscribe, sannan ka taba alamar kararrawa ta yadda daga zarar mun dora sabon bidiyo za a sanar da kai. Mun gode, sai mu sake kasancewa a bidiyo na gaba.